Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabiri TV a daidai wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan yi mana bayani akan yadda za ku samu wannan 'yan dalolin da ake samu ta cikin wani application. So mutane da dama sun tambaye ni cewa wannan platform ne ko kuma na makamancin haka. So a'a, wannan ba platform bane da za a ce sai ka sa wani kuɗi ko na makamancin haka. So kafin mu ci gaba, kana buƙatar ka shiga cikin Telegram ɗinka kamar haka, wanda da zarar ka shiga akwai channel ɗinmu da za ka yi joining ɗinta. Duk wani update da muke sawa za ka same shi a cikin wannan channel ɗin tamu kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi joining, abin da za mu yi magana a kansa shine zan sa muku link ɗin a description wannan bidiyo, wanda da zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa cikin application, ko in ce zuwa cikin website ɗin. So amma me da yawan ku idan kun ji an ce yadda za a samu kuɗi a online, kawai mutane suna sa rai ne kan cewa kana shiga za ka samu kuɗaɗen ba tare da ka yi wani aiki ko kuma wani a makamancin haka ba. So ko a fili baka taɓa ji an ce mutum ya samu kuɗi haka kawai ba tare da ya yi aiki ba. Dole sai ya je ya nemi wani abun yi ko kuma an ba shi wani abu ya yi tukunna sannan zai samu wannan kuɗin da ake magana samu ɗin. So a wannan bidiyon ni kuma na baku link ɗin tun ɗazu, wanda na ce duk wanda bai gane da za a rajista ba ya jira ni, zan kawo mana bidiyo practically yanda za mu yi amfani da shi wannan website ɗin da na baku shi, wanda a cikinsa na nuna muku wani shaida da aka cire kuɗaɗen, wanda kusan dala 50 da wani abu ne aka cire a cikin wannan platform ɗin da kuke gani, ko in ce a cikin wannan website ɗin, saboda mutanen mu akwai bambanci da su yanda suka ɗauka tsakanin platform da kuma website, bayan kuma duka abu ɗaya ne. Sai dai dalilin da yasa suke ganin bambancin, shi platform ana biyan kuɗi ne kafin a samu kuɗin. So kaga akwai matsala a ciki kenan. So shi kuma wannan baka da wani ko sisi. So abin da ake bukata a yi shine ka zo ka yi rajista kamar haka. So bayan ka zo, zan sa mana link ɗin a description na wannan bidiyo. So za ka zo ka danna kamar haka. So abin da ake bukata shine za ka zo na farko za ka danna nan domin ka nemo ƙasanmu Najeriya kamar haka. So zan tafi layin N kamar yadda kuke gani. So duk inda Najeriya take zan nemo ta a nan wajen, gata na samo ta. So a nan sai ka zo ka sa lambar da kake yin WhatsApp, ko kuma dai abin da yasa na ce ka sa wanda kake yin WhatsApp, wani lokacin kira suke, wani lokacin kuma suna tura wannan OTP din ne ta WhatsApp, wani lokacin kuma suna tura OTP din ne ta SMS. So kai tsaye kafin ka zo ka danna request na wannan verification code din, sai ka zo nan wajen ka rubuta password ɗinka kamar haka misali. Bayan ka sa password ɗinka, nan za ka yi confirming kamar yadda kuke gani. So bayan ka sa ɗin, sai ka dawo ka danna wannan request OTP ɗin. So bayan ka danna wannan requesting OTP ɗin, shikenan za su tura ma da OTP, sai ka je ka sa. So amma me, kafin ka sa OTP ɗin, ko kuma in ce kafin ka danna register ɗin, bara na nuna muku wani screenshot na yi wanda zai taimaka muku wajen gane yadda za ku yi register ɗin cikin sauƙi. So bari an binciko muku shi kamar haka. So kafin ka danna ɗin, dole kana buƙatar ka zo ka yi clicking akan wannan verification na captcha ɗin kamar haka. So za ka ganta kamar haka, sai ka zo ka danna wannan wajen circle ɗin kamar haka, ko in ce wajen square ɗin nan. So bayan ka danna, sai mu koma kamar haka. Shine idan ka danna ɗin shine zai baka dama ka yi rajista kenan. So ni daman na riga na yi rajista, don haka yanzu zan yi login ne kamar yadda kuke gani, sai mu ga yadda za ka bi ka tara wannan gems ɗin da ake bayarwa, wanda wannan gems ɗin su ne za ka yi conversion nasu zuwa token ɗin da suka yi listing a MEXC ko kuma zuwa USDT ko kuma wani abu makamancin haka. So ni tun da dama na riga na yi wato ainihin rajista, so kai tsaye zan zo in danna wajen da aka sa login ɗin nan kamar haka. So kai tsaye zan danna kamar haka. So anan zan sa, tun da daman ga Najeriya nan ta riga ta fito. So kun ga wannan captcha ɗin da nake faɗa muku, ba za ku iya rajista ba sai kun yi clicking a kanta, sannan kuma ba za ku iya login ba, dole sai ta bayyana kun yi clicking kamar haka. So idan ta baku wannan green ɗin, sai ku sa number da kuka yi rajista, sannan sai ku sa password ɗinku. Ok, gashi nan na danna kuma na yi login kamar haka. So kamar yadda ake bukata shine duk bayan 24 hours, hanya ta farko da zaka tara wannan gems din, wanda su ne zaka iya conversion nasu zuwa cikin wannan token din. So zan nuna muku step by step yadda za ku yi conversion idan kun tara wannan gems din da yawa. Na farko, hanya ta farko da aka fi tara gems din shine daily check in. So akwai daily check in da ake kamar haka: zaka danna wannan duk bayan 24 hours, zaka zo ka danna wannan wajen da aka ce sign in din nan kamar haka da kuke gani. So bari in nuna muku wajen. So wannan shine wajen kamar yadda kuke gani din nan. So idan ka zo sai ka danna kamar haka. Kana dannawa zaka ga ya baka wannan sign in successful ɗin nan. So shikenan, sai bayan 24 hours. Idan muka duba anan, sauran gems ɗina da suka rage min wanda ban yi conversion nasu ba su ne za ku ga guda 398. So kun gani, duk check in suna ba da guda 400 ne. So ya za a yi conversion wannan check in ɗin a wannan gems ɗin? Kun ga hanya ta farko shine yadda ake yin check in, ta nan zaka tara. So abu na biyu da zaka zo sai ka danna wannan wajen da kuke gani, ga wata 'yar alama nan da take kallon ƙasa, underscore, sai ka zo ka danna ta.
Sai ka zo ka danna wajen da aka ce my asset ɗin nan kamar haka. So bayan mun zo, za ku ga adadin abin da ya rage account ɗina shine 0.4 USD. So kun ga ba su haɗa min da wannan token ɗin da na yi claiming nasa na yanzu ba. Inda sun haɗa, za ku ga abin ya fi haka. So kamar yadda na faɗa, za ka iya conversion nasu zuwa kan wannan token ɗin nasu. Bara mu zo sai mu danna wajen da aka ce flash swap ɗin nan kamar haka. So daga nan kun ga ga gems na a sama, sai in zo in danna wannan underscore ɗin kamar haka. So sai in tafi can ƙasa. Akwai token ɗin da suka yi listing kwana-kwanan nan, shine mai suna PHY ɗin nan. Sai ka zo ka danna shi kamar haka. So shi wannan PHY ɗin farashin sa nawa ne? Sai na koma baya, zan je na shiga cikin MEXC ɗina domin na nuna muku price ɗinsa a daidai wannan lokacin. So duk gems ɗin da ka samu, za ka iya conversion nasa zuwa kan wannan PHY ɗin. So bara na nuna muku price ɗinsa. So ana samun kuɗaɗe sosai da wannan web platform ɗin gaskiya. So sai in zo in danna nan wajen, sai na searching ɗinsa kamar haka, PHY. So gashi nan. So kun ga da 0.03 ne, amma ku duba yadda ya tashi da yawa sosai. Kun ga yanzu ya koma 0.7. So kun ga kenan idan ka tara shi da yawa, za ka samu kuɗaɗe sosai. Za ka iya conversion ɗin wannan gems ɗin naka zuwa wannan token ɗin mai suna PHY ɗin nan. So sai ka zo ka danna wajen da aka ce maximum ɗin nan kamar haka. So kun gani yana daidai da 0.6. So wannan shine kenan. To kuma za ka iya confirm yanzu da ina so kawai zan danna wajen da aka ce confirm ɗin nan ne. So hanya ta biyu da za ka tara wannan gems ɗin shine za ka zo wajen da aka ce news ɗin nan kamar haka. So sai ka danna wajen da aka ce 7 times 24 news ɗin nan. So a nan akwai news da suke sawa da suka shafi labarai a harkar crypto. So za ka iya zuwa ka dinga karanta waɗannan labaran, ka zama active a cikin website ɗin su yi ma zai taimaka ma wajen ka samu wannan gems ɗin da suke bayarwa. Abu na biyu shine sai ka lura da wannan wajen. Nan wani announcement ne da suke duk wani listing da za su yi, za ka ga sun yi wannan announcement ɗin. Za ka iya conversion wannan token, wannan gems ɗin zuwa wannan token ɗin da za a yi listing, sai a je a shiga wannan kasuwar da kai. So lokacin da aka yi listing ɗin wannan PHY ɗin, kwata-kwata bai kai wannan price ɗin ba. Amma ku duba yadda ya pumping daga 0.30 zuwa 0.7 kenan. Duk da cewa ban duba asalin wato percentage ɗin da ya fara ba, ko in ce asalin price ɗin da ya fara ba. Hanya ta uku, bara mu je in nuna muku yadda za ku same ta. Za ku danna alama ta profile ɗin ku ɗin nan, shine kamar haka. Sai ka zo ka danna wajen da aka ce personal center ɗin nan kamar haka. Zai ba mu wannan fuskar. Sai ka zo ka ƙara danna wannan underscore. Sai ka zo ka danna wajen da aka ce invitation code ɗin. So abin da za ku yi a daidai nan wajen, da yawan mutanen mu suna da mutanen da za su yi inviting ɗin. To amma abin da yake ba su wahala shine duk wanda kai inviting ɗinsa zai ce ya ake yi, kai kuma baka san ya za ka koya masa ba. So abin da za ka yi shine bayan ka ɗauki wannan ka je ka yi status da shi ko kuma ka tura a duk cikin wani group da kake da shi, sai kuma ka koma ka shigo cikin channel ɗinmu na Telegram, na YouTube kamar haka. Misali zan yi muku yanzu misali, sai ka zo ka yi searching ɗin channel ɗinmu ta Jabeery TV. So sai ka zo ka shiga kanta kamar haka. Idan ka zo, sai ka zo ɓangaren bidiyo misali. So zan zo kamar haka. Yanzu misali a ce wannan shine bidiyon mu ya buɗe kamar haka. Sai ya zamana cewa wannan shine bidiyon da muka yi bayani a kansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
So sai ka zo kamar haka. In ka zo, sai ka danna wajen da aka ce liking ɗin nan, sai ka danna like, sai kuma ka zo wajen da aka ce share ɗin nan kamar haka, sai ka danna, sai kuma ka zo kai copy ɗin nan inda aka sa copy link ɗin nan, sai kai copy kamar haka. So duk wanda ka tura wancan link ɗin da zai register, sai ka ce masa ga link ɗin da zai je ya kalli yadda ake register ɗin. So kun ga wannan zai baku dama ku samu referral cikin sauƙi, cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. So kai tsaye kenan, wannan shine hanya ta farko da zaka samu referral cikin sauƙi. Duk wanda ka tura wa zai ce ma ya ake yin register, sai ka tura masa link ɗin bidiyon da ake yin wannan register ɗin. So kamar yadda na faɗa, zaka iya zuwa ka yi conversion token ɗinka daga nan kamar haka, flash swap ɗin nan kamar haka. Zaka iya conversion nasa daga gems zuwa USDT, zuwa dukkanin wannan BNB ne, XRP, dukkanin wannan token ɗin da kake gani zaka iya conversion ɗinsu zuwa can. Yauwa, to daga nan kuma duk abin da kai conversion, zaka je ka shiga cikin exchanger ne ka kwafo link ɗin wannan USDT ɗin ta network ɗin da suka baka, sai ka zo ka danna ka koma baya misali. Bara na koma wajen asset ɗin kamar haka. Sai ka zo ka shiga wajen withdraw ɗin nan. To a nan sai ka pasting ɗin address ɗin wannan abin da ka kwafo misali. Idan PHY ɗin ne, sai ka zo ka sa address ɗin a nan. A nan kuma sai ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Shikenan, zai ka tura zuwa kan exchanger ɗin. Wannan shine da ake register da wannan EF Send ɗin. Za ka samu abubuwa da yawa a kansa idan ka mai da hankali.